Sai dai akwai wata tambaya muhimmiya wadda ya kamata kowa ya tsaya ya saurara. Tambayar: mijina ya yi wafati, na shiga takaba wata 2, to amma ya bar ni da marayu guda 6, ba ni da mai basu sai Allah. Don haka na fita domin in neman musu abin da za su ci. Da yake ina aikin ofis, to sai Allah ya kawo mini ƙaddara tsakanina da abokin aiki na, har alfasha ta faru tsakaninmu. Ko da lokacin fita ta kaba ya zo mini, sai na tarar da cewa ashe har na ɗauki ciki. Shin ya lamari na yake? Ta, alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka wannan al'ummar muna cikin bala'i wanda yake mai girma. Al'amari ne wanda yake ya ɓaci, ya kai matuƙar ɓaci. Lalaci da ɓarna sun girma, sun kai dukkanin girma. Babu wata al'umma da ake zina a cikinta kamar yadda ake yi a yau. Yanzu wadda mijinta ya mutu ta fita har ta aikata zina, shin lokacin da mijinta bai mutu ba idan ta fita me take aikatawa? Kun ga kamar tana ba da labarin cewa can da tana aikatawa. Domin ko wadda duk ta kame kanta gabanin mijinta ya mutu, bayan ya mutu da wata 2 tana cikin jimamin rashi ne, wanda shi zai je ya ƙona kan shi ya kawo mata abinci. Yana can cikin kabari ana mishi tambayoyi, ilima ana ɗanɗana mishi wasu azabobi na abin da ya ɗaubo na haram domin ya faranta mata. Amma kuma yanzu gashi tana zina. Ce ina ma a ce Allah ya sanya mishi sikirin a cikin kabari ne a nuno ta ga ta nan tana zina. Wace irin la'ana ce zai mata? Ko musamman tana fata kaba. To abin da take so, menene al'amarinta? Na farko muna iya fahimtar, shin za ta ci gaba da aikin ko za ta daina aikin? Babu shakka babu malamin da zai ba ta fatawar cewa ta ci gaba da aiki. Za ta dakatar da aikin da nan. Hibzud dini aula min hibzid duniya ko? Idan ba ta fita ba yunwa za ta yi da 'ya'yanta. Idan ta fita wuta za ta ƙona kanta ciki. To ta kiyaye kiyamata ya fi ta kiyaye duniyarta. An fahimci wannan? Irin wannan bai ko kamata ta sake aikin ofis ba. Sannan tana cika ta kaba ta biɗi wani miji ta aura, ta raba 'ya'yan ga 'yan uwanta. Sannan wannan kira ne ga mazaizai da cewa su riƙa tausayawa ga mataye. Akwai mataye waɗanda mazaizansu sun bar duniya, ga su da marayu amma ko babu mai aurensu. Kun ga irin wannan shi ke kawo har wani ya gwada mata wasu kuɗi ya kai ga aikata fasikanci da ita ko? Don haka a riƙa aure irin waɗannan. Annabi ya aure mata 9, amma mace ɗaya ce kacal budurwa. Duka sauran matan shi baki ɗaya babu budurwa ciki. Akwai wadda ko da ya aure ta ba ta ma da buƙata da ɗa namiji. Cewa ta ma ya Rasulullahi kwana na a ɗauka a ba wata, ni guri na in zama matakka a cikin aljanna. An fahimci wannan? Wannan cikin nata kuma sai ta je ta binciki malamai yadda za ta yi da shi. Domin dai idan ta zubar da cikin ba ne, idan ta haife shi ma ba ne ko? Za ta haifi shege, kuma za a riƙe mata tutiyar haifuwar shege, kuma yana da wuya wani namiji ya aure ta. Sannan ɗan in ya girma ba zai taɓa yafe mata ba. Idan ta zubar da cikin kuma, dubi girman laifin da ke gare ta a gurin Allah. Sama da ƙasa su game guri ɗaya, annabi ya ce ya fi sauƙi a gurin Allah bisa ga a zubar da jinin mumini ɗaya. Ɗan da ke cikinta mumini ne. Kullu mauludin yuladu alal fitra.
Don haka sai a nemi malamai dai a ƙara bincike, amma dai ga baki ɗaya abin ya yi muni, bai da daɗi. Don haka mai mata ɗaya ya je ya biɗi wata mai ɗiya uku, da Allah ya ƙara ta zanta biyu, mai biyu ya biɗi wata ya ƙara. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.